Sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 30 ga watan Oktobar, shekara 2024, shekara ta miladi. To, muka samu nan karanta wanda littafi Risala na Abdullah bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda wallafa kan madhhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma jami'an wa taqabbala minhuma. Har yanzu muna babi da ke magana ga cinikai wa ma shakalal buyu, da abin da kuma ya kama da ciniki. Za ta shi 108 mai matni kenan. To shi ne ce wala ma laysa da falan la yakuna alayka halan, la yajuz bai'u ma laysa indak. Baya halatta, bai halatta mutum ya sai
Kwana 4 ko kwana 5 kafin a kawo.
Ba daga wanda ya maka ba, ka mutum kuɗi shi kuma ka yanzu ba mun yi wannan ba, wani ya sayar ma wani trailer shinkafa, ko da aka zo da shinkafa
Ta lalace.
To shi da
Da matsala.
La tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abin da ke baya wurin ka, sai ya zo hannunka, ka gan shi, ka mallake shi, sannan za ka sayar.
Akar a wasan kayan fa in mai hoton kayan.
Eh. A shine baramij, za mu zo bai'ul baramij, za a zo kan shi.
Eh, amma malam, wannan, ni na turo kayan ne daga kamar ina zaune waje ne ina kasuwanci.
Kana zaune waje ka sayo kaya, ka ga eh?
Sai na turo, in na turo dama ina da kwastoma, sun tabbatar ga jirgi ya taso, zan tura musu takardar na kayan da hotuna cewa kuma ga jirgi ya taso zai sauka gobe. Su kuma wani sa'in sai su ce to dama suna da account number, sai su tura mun wani abu daga cikin kuɗin, sai in ya sauka sai su karɓa. Mun saba yin haka da su ko da yaushe.
Wannan ba matsala. Ka san me yasa ba matsala? Ba kai ne mai kayan ba? To kai ne mai kaya. Kaya ne ka siyo su a Turai, ka tattara su, ka gyara su, ka tura ma wani, kai ne kayan ka ka sayar ma wani. Abinda ake cewa ka sayar ma wani kayan da baka mallaka ba kai.
Wannan ba ma laisa ma inda.
Eh?
Wannan bayanin dai ba shine ma laisa inda wanda baya hannun.
Ha, ma laysa indaka yani ma la tamliku, shi na ke nufi. Ma la tamliku shi na ke nufi. Ba wai lalle kaya sai suna hannunka ba za ka sayar. A kaya na hannunka, suna hannun wakili, za ka yi sayarwa. To wai za bi ta silatan bi thamanin mu'ajjal. Yace wala yajuzu bai'u ma laysa indaka ala an yakuna alayka halan. Adh-dhahir annahu arada as-salam al-hal, wa huwa an yabi'a shay'an fi dhimmatihi laysa indahu. Shine salam al-hal, salam wato bashi na yanzu yanzu, ta ka sayar da abu, ka sayar, me ya ce ne? Anta huwa anta yan yabi'a shay'an fi dhimmatihi, ka sayar da abu laysa indahu, ya sayar da wani abu akan wuyan shi, zimma yani haƙƙi akan shi, laysa indahu, kuma bai hannun shi, ala an yamdiya lisuq fa yashtarihi, cewa zai tafi kasuwa ya siyo shi. Ka sayar wa mutum kaya baya hannunka, baka da shi, kai ne zaka je ka siyo kayan a kasuwa bai hannunka, in ka siyo sannan ka sayar ma wani. Wa yadfa'uhu lil mushtari. Mutum ne zai yana sayar mota Jeep Toyota, banda ita, nawa za ka saya? Miliyan nawa ke sayar da ta?
Miliyan 15.
Miliyan 15 za ka saya, miliyan 20 zan sayar ma, banda ita fa. Amma na san me sayar da ita, sai in sayar mishi, sai kuma ni in je in siyo wacce sai in kawo mishi. Kun ga lokacin da na sayar mishi da wannan motar, na mallake ta? La yajuz, lannahu gharar, yaudara ce. Lannahu innama yajiduhu aw la, li'annahu imma an yajiduhu aw la. Zai yi kuma ka je kasuwa, zai yi ma ko da ka san mota ka je sace an yi riga an sayar ma wani. Yana ba da dalilin da yake bai halatta ka sayar da abin da kai baka mallaka ba, shine yake nufi, sai ka mallaki abu.
Akramakallahu, kamar yadda ake na masu mota. Misali, Na riga na tafi ina buƙatar mota, sai na riga na ganta gata, na ce ga irin wadda nake so, ga kalan da nake so. Sai na yi waya da shi wanda nake sayan mota a wajen shi, sai ya ce da ni ga ta, bari in turo maka gani, sannan mu yi ciniki. Sannan shi wannan wanda zan sayarwa zai ce ya saya kuma zai iya bani kuɗi. Shi ina iya in karɓi kuɗin nan in je in kawo mai motar ko kuwa?
To ba shi ake magana yanzu ba. Ka sayar ma mutum motar da kai baka mallaka ba.
Amma na nuna mai hoto.
A'a, ka shiga intanet ka ɗauko hotuna ka bashi. A'a.
Akwai 'yan kasuwa ba.
A'a, wallahi bai da kyau haka nan, bai da kyau. Ai babu da babu kashi. Wa idza wajadahu fa imma bi akthar mimma ba'ahu fa yu'addi man 'indahu ma yakmulu bihi ath-thaman wa dhalika min as-safaha al-manha anhu. Zai yi kuma ka je ka same shi, ka sayar ma mutum abu, sai ka je ka same shi, a kuɗin shi ma yafi haka yanda ka riga ka sayar. Kaga ka zama wawa dolo, baya da dai kyau. To wa idza bita sil'atan, in ka sayar da kaya bi thaman mu'ajjal, ka ba da kaya naka ne, ka mallake su, ka sayar da su, amma kuɗin daga baya za a biya ka su, daga baya za a baka kuɗi mu'ajjal, yani an yi jinkirin kuɗin. Fala tashtariha bi aqalla minhu naqadan. Kakka ce to na sayar maka da wayannan kaya akan bayan sati ɗaya ka biya ni, ko bayan wata ɗaya ka biya ni. Kun ga thamanan mu'ajjal ko? Kuɗi ne nan gaba za a bayar ko? Sai kuma ka zo ka ce, kamar misali ka sayar mishi a ce 10,000 misali, wani abu 10,000, sai ka ce bayan ka san mishi 10,000 kenan, ka ba shi kayan, kana bin shi nawa? 10,000 ko? Sai ka ce ga 5,000 cash, ba ni kayan na saya wurinka. Bi aqall aw ila ajalin duna ajalil awwal. Ko ka ce bari ni in saya ba zuwa sati ɗaya ba, kwana 2, na saya kuma wurinka zuwa kwana 2. Wala dar minhu, amma in wuce sati ɗayan, ab'ad min ajali, wanda yake yayi nisa daga ajalin shi, wa am ila ajali nafsihi. Amma in koko duk wannan an haramta zuwa wani ajali wanda fi shi, amma in ya zama ajali ɗayan ne, fa zalika kulluhu ja'al, to wannan ya halatta, wa takunu muqasa, sai zama cewa ne tsakanin ku. Ka sayar ma mutum abu zuwa sati ɗaya ya tafi, sai kuma ka ce to ni ma dai sayar mun zuwa wannan lokacin ajalin da zaka dawo mun. So kenan in ya baka kuɗin ka, sai ka bashi kuɗin, ko shi ki kawai riƙe kayan shi. Wala ba su bi shira'il juzaf, babu laifi. Za a kisas muqas kisas ba ni na bin ka kaya ba, kai kuma ina ka kuɗi, sai ka karɓi ka kuma ka bi nawa, kana bin na kuɗi, saboda ka riƙe kaya, kai kuma ka riƙe mai shi kisasin. Wala ba su bi shira'il juzaf. Juzaf shine kayan da ake kasawa, kusan kaya ko da sa a skeli a auna wazin, ko a sa su a kwano awo, ko kasawa, kamar da gyada da ko, amma yanzu gyada ana sa ta cikin wani sa'i kenan, kamar ana awanta. Me ba awo ake kasawa? Goro ko? Eh? Ba awon shi. A'a. Kasa kida shi ake yi. A shi wannan aljuzaf ba kidayawa, ba kidayawa. Ya ke sayar su? Kidayawa ba, ba kuma nauyinsu ba, ba kuma awonsu ba, kawai dai kakasawa za a yi. Shi ne juzaf, bai'ul juzaf, abin da ke kasawa. Amma akwai su in kun je kamar ƙasashen Laraba, su dankali awa abin suke sa kilo suke mai, sai dai mu nan ƙasashe muke yi juzaf. To fi mukal, to Babu laifi a yi irin sayar saye da ciniki na kasa abu, alhali abun fa ana yuka ne awo. Abun awo ne amma a kasa. Me ake mai awo? Kamar shinkafa ko? Ba laifi a kasa. Au yuzanu, ko abun da ake sa shi kan wazani kamar nama, shi ma ba laifi a kasa. Skeli, eh. Amma me siwa da nanir da rahim, amma in zinari da azurfa ne su ɗin ma, ma kana maskukan, wanda yake an riga an yi sakkin shi, an mai da shi zinari da an mai da shi silalla, an mai da shi sallah, to shi ba a kasa shi. Ya za ka kasa zinari haka da azurfa? Amma niqar, eh,
Nan muna iya cewa masbukan ɗin, muna iya cewa wanda aka ƙera.
Wanda aka kera, eh.
Muna iya faɗin haka.
Haka wanda aka kera ko aka mai da shi sak, aka mai da shi kuɗi. Amma niqarul adh-dhahab wal fidda, amma yana nan turbayar shi na zinari da azurfa, fa zalika fihi ma ja'izun. In an zo ade wurin masu mining sun zo da turbayan a cikin shi su biyun ja'iz.
Zalika fihi ma.
Ba an ce duk abin da ake sayarwa kan sikeli ko abin da ake sayarwa kan awon shi na kwano, dukkan shi kuma ana iya sayar da shi na kasawa, banda dinari da azurfa wanda yake an riga an buga su sun zama kuɗi, ko an ƙera su sun zama ɗan kunne ko warwaro ko wani abu mundaye, duk wannan ba za a sayar da shi zafin ba. Amma su ɗin ma in ya kasance niƙar, wato turɓayarsu ce, to shi ma na iya yi. Wala ya zo shirayu raqiq, bai halatta a sai bawa ko bayi, wasiyab ko kaya tufa juzafan a kasa. Mutum ya zo ya kasa bayi nan, a kasa bayi nan, a ce an musu kuɗi, bai halatta. Kowane bawa sai an fitar da shi an ce ga kuɗin shi. Haka nan tufa, ana tula tufa haka.
Shi ne kamar belt ɗin da suke
A'a, belt daban, barnamiji ne, za mu zo kan belt.
Haɗin mara da mara kyau.
A zuba tufa nan, a zuba tufa nan, a zuba tufa nan, a ce wannan 10,000, wannan 20,000, wannan dubu, ana yin haka?
Ana yi, ana yi,
Eh? A ai ɗan ɗaya ba juzaf ba ne, ɗaya kasa ya juzaf shine a tattara haka a ce an kasa.
ana yi malam. A ce maya malam.
To ana yi?
Eh.
Baya, la yajuz, la yajuz, bai halatta, baya halatta, baya halatta.
Gwanjo.
Sai dai a sayi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ko
An kalla. Shi gwanjo akwai na riga, akwai na wando, akwai na komai da komai. A linke yake ake zuwa da shi. A sa bel a ɗaure. Dole sai haka ke daga waje, daga China.
Eh, za mu zo na belt, za mu zo kan shi.
Yawwa.
Wannan abin da ake nufi tufa ne, a haɗa tufa haka a kasa, a kasa, a kasa, a kasa. In ka zo fa, in ka zo kuma fa ba za ka, ba wai warwarewa za ka yi ka saya pieces ba fa, kashin za ka saya.
Ga Alhaji can ya Alhaji Sabo.
Alhaji. Eh?
Ana hana jiki su magana.
A kasa kaya haka kaman gyaɗa.
Eh, yadda ake yi malam, idan aka yanka dila, akwai kaso na farko wanda ya fi kowanne kyau, akwai na biyu, akwai na uku, har zuwa na huɗu ma. To na hudun shine kamar kwashi.
Kaman?
Kamar kwashi kenan shi. Shine mara kyau gaba ɗaya a ƙarshe. To ana kira mutane haka, mutum zai zo shi gaba ɗaya amma ba wai a kasa haka ba.
Oh, zai saye shi gaba ɗaya. To an san adadin nawa ya saya?
Yawan kayan?
Eh.
A'a, ba sani. Wani zubin idan ya kai kayan ƙarshen kayan ya kasance mai kyau ne, yana da kyau. To mai kayan zai iya cewa shi gaskiya ba zai iya sayarwa gaba ɗaya haka ba, sai dai a ƙirga. Amma idan kayan ya yi muni da yawa, za a sayar da shi ne gaba ɗaya.
Ba zaɓe.
Yadda ake malam.
Ka san malam haka.
Ba zaɓi.
Na farko akwai na farko.
Za a cire masu kyau. To su masu kyan nan ana kasa su a saya?
A'a, ba a kasawa.
Masu kyau ba a kasawa. Su wa'yancan ne lalatattun nan su ne ake kasa su Ko za a musu kuɗin jumla ne?
Jumla ne.
To ai ba kasawa ba ne, shi ma ba kasawa ba ne, ragga ne kawai gashi nan ka saya. Wannan thiyab, kaya, tufa da mutum zai saya na sawa ko zanin gado ko wani abu, a kasa shi, a ce wai mutum ya zo ya saye shi a kashe, ba wai an buɗe an ga siffan shi ba, shi na aka hana, la ya juz.
Kalma guda ɗaya wanda za ta warware karatu.
Wala ma la yumkinu adduhu bila mashaqqatin juzafan. Hakanan duk abin da yake ba ya iya kidaya shi sai da wahala, to shi ma juzafan baya. Wala ya juzu kuma ma yumkinu adduhu bila mashaqqa, duk abin da za a iya kidaya shi, a kidaya shi ba wahala, bai halatta a yi juzaf. Kamar yanzu wannan da an buɗe belt an cire masu kyau, grade 1, grade 2 ko? Shi grade 3 ɗin nan da ya rage ana iya kidaya shi ba tare da wahala ba, to bai halatta a sayar da shi juzafin.
Shi ma hidai.
Bai halatta a sayar da shi haka, sai dai an fitar da shi a kidaya ko a dudduba a gani.
Idan aka ƙidaya ko guda nawa ne, ina iya kiran mai wanda zai siya in ce to gashi ƙwaya kaza ne amma ka saya gaba.
Eh, wannan ba kasawa ba ne yayi. Da ka ce ƙwaya kaza shi kina ya fita kasawa, domin juzafin baka san adadin shi ba, baka san nauyin shi ba, baka san awon shi ba, duk baka sani ba, kawai kasawa aka yi. To wa man ba'a nakhlan qad ubbirat fa thamaruha lil ba'i', wanda sayar da dabino yana kan itace, ko qad ubbirat, an riga an yi mata kilili, ka sayar da ‘ya'yan itace, itacen dabino ne ka sayar, alhali an riga mai kilili, ana jira kawai ‘ya'yan itace. To ka sayar da itacen ne, amma ‘ya'yan itacen na wanda ya sayar ne, lilba'i, na sayar wanda ya sayar ne, illa an yashtaritahu al-mubta, sai dai lokacin da mai sayan ya zo ya ce ina son itacenka na dabino in sayi. Wal ibaru at tadhkir, me ake nufi ta'bir a koko ubbira? Ta'bir ay at tadhkir, a ɗauko horon zakar namiji a sama fulawa, horon namiji a sama fulawa, shi na ake nufi. Amma wasu abubuwa ba a sa musu horonsu, ba ya yi fitowansu ne shine kyan abin nan din. Kun san mafi yawan 'ya'yan itace fulawa, wannan kudan zuma shi ke yi. Shi na ke cewa kudan zuma, Allah zai ɗauke kudan zuma gaba ɗaya a duniya cikin shekara 4, to mutane za su rasa abinci. Eh? Za a rasa abinci. Aikin da yake yi, ya ɗauko hure, hure yake bi, ya ɗauko namiji, huren namiji sa na mace, haka yake yi. To saboda haka wal ibaru zar, ita kamar irin su mara da ake dukawa da sauran, me